Cewa in Allah yawa mutum ni'ima, buƙata ta cika, sujada ake, sujudu shukuri. Sai ce to mu kuma yanzu ɗalibanmu idan suka gama sakandire sai su yayyaga uniform ɗin, su jajjefa wa malaman uniform ɗin, su ce ga tsiyar kuna, su fito hanya, su tsara hanya, su yi ta tata lalata, suna cin mutuncin mutane. Kaga wannan ba karatu ba ne. Daman shi ma'aikatar da ake kula da makarantu ya sunanta? Ministry of Education. In aka ce education, ana nufin ilimi tare da tarbiyya, amma ba ilimi falan ɗaya ba. In falan ɗaya ne, ilimin karatun ɗan ba'ura ne, ba shi da amfani. Da ilimin da tarbiyya suke haɗe. Amma abin da ya jawo makarantun, wani lokacin akan tura musu karɓa a jika. Shi kansa bara uwan Nuhu ce. Ta yi bara, ta yi bara, ta ji shiru, ta ce Nuhu mu je ga wani ma irinmu ne, babu abun. Shi kansa ba ilmanta da bai san yadda zai ba, balle tarbiyyanci wani. Sannan societin al'ummar ta riga ta sauka daga kan gwadabe. Gwadabe na mutanen kirki, iya da kakanni, na kulawa da tarbiyya da dattaku, to an ajiye shi. Ɗa bai zama na kowa ba. Duk wanda iya wa yaro faɗa sai iyansa su yi masa zawaro. In ya zo da rashin kirki su za su ɗaure masa gindi. To ya riga ya sakandanta a gida, a unguwa wanda ya sai mar magana. In an haɗa aka ce za a yi shawara ya za a ɓullo wani abu ba, sai wani annamimi ya zaga ya zuga uban yaron ya ce wani da aka tattauna mitin ya ce ai wa ɗanka kaza kaza, shi ko ce ɗan ɗauki mataki, sai dai hukumar 'yan sanda ta kwaci mutum. To dole in sun gama makaranta sai sun yi wannan. Sannan ba su da tunanin makoma. Lokacin da mutum ya gama sakandare me yayi? An na magana karatu, a ina ya je wani karatu? Ko karatu ya je jami'a ya bi a sunansa begin again, begin again. Lokacin zai fara karatu, amma ya gama ya zo kuma ya gode wa Allah da ya yi masa tsawon rai, ya zo yi wannan jaraba, sai gode masa. Farko ya ba shi tsawon rai, na biyu ya ba shi lafiya. Da ya gama da rashin lafiya taɓin hankali da bai kai ranar ba, da ya gama da rashin lafiya gangar jiki da bai kai wannan ranar na karatun ba. Sannan kuma ya samu fa'idar zaman lafiya, da yaƙi ya kaure ko ta tarzoma da ba a yi wannan karatun ba. Duk wannan abin da Allah ya masa bai sani ba, bai gani ba, sai ya zo ya tata rashin mutunci. Saboda ba a ba su tarbiyya ba, a nusar da su su san abin da ya kamata su yi ba. Sannan fara ba ta wa ƴar barka, ya daji bai gama cin wuta ba. Ba su fita daga hannun malaman ba, jaraba ba ta fito ba. Sun zo sun yi wannan, sannan da ba san da me za ta fito ba. Me kwansu ba Allah ya taimake su ya sawa abin albarka, jaraba ta fito kuma sun ci. Sannan inda suke so su je gaba sai ya sahale musu, ya sauƙaƙa musu, ya buɗa musu hanya, sai su je. In suka je inda za su kuma suka yi tawaru, suka biyayya ga malamai, karatun ya albarka. In suka fito sai ga ana wari shi, ana tawa wasu. Amma yanzu da wannan ta zo shi kenan, sai su gama karatun kowa ya taya ba shi da abin da zai yi. Abu ya karye, ya lalace. To wannan dole iyaye ne za su tsaya tsayin daka wajen dawo da tarbiyyar 'ya'ya. Shi kansa mujtama, al'umma ta dawo da kula da tarbiyyar 'ya'ya, ita ma hukuma ta tsaya ta zama da gaske take yi, a dawo da tarbiyyar mutane kan daidai. Sannan malamai su tsaya tsayin daka wajen yin wannan. To wannan shi ke kawo abubuwa su zama sun tafi yanda ya kamata. Malami a ce wani ɗan abu ƙanƙane ya zo ya ƙi zuwa makaranta, wace wani abu ya koya wa ɗalibansa? Ya zo da abin sayarwa, me ya koya ɗalibinsa? Ya zo ka aji yana almundahana, me ya koya ɗalibinsa? Ko ya zama waƙa-waƙa ya kasa koya masa, me ya abin nan? Ya zo banda duka ba abin da ya sani, da yaro ya abin ya make shi, ya doke shi, da an ce lokacin makaranta hankalin yaro ya tashi, kuma ya san abin da zai zama busasshe zuciya zai gamu da ita. Ai kaga ba daidai ba ne. Yaro ya rubutu, malami ya mammare shi, baka iya ba. Ina malami ana? In yaro ya rubutu kamar kafar kaza, in malamin makaranta ne ya duba ce wai wannan rubutu naka kamar a rataya a wuya.
Goge ka ƙara wani wanda ya fi shi kyau. Sai ya goge, sai ya ce, "A kaga ko ya fi na da." To kana ƙarfafa masa gwiwa, ba shi da wato tsoro ko ɗarɗar, ba ka yi masa barazana, har sai ya zo ya yi rubutun da ya fi naka. Amma yana yi ka doke shi, ka hantare shi, ya zo hadda, ka ce mai ba da hadda ba, za ka yi masa shegen duka. Wani malami ne wannan? Ka zo ka haɗa mutane da yawa, ba ka tunanin basirarsu daban-daban, ganinsu daban-daban, jin kunnensu daban-daban. Malamin makaranta na gaske sai ya yi wannan, ya gane masu kaifin ji da masu gajarta ji, ya gane masu kaifin gani da masu gajeren gani, duk sai ya ware su don yi wa kowa rukuni inda za su tsaya. Ya gane masu fahimta can sama da masu tsaka-tsaki da balidai, sai ya saita su sun yi balance yanda karatun da zai bayar ba zai cuci kowane ɗaya ba. To ba a ba su koyarwa ba ta irin wannan. To shi sa abubuwan suke ta tafiya a haka. Amma idan akwai kirki, ai abu ake ta yi. In na tuna lokacin da muna irin wannan, sai ga lokacin ana karatu ran Asabar ma, duk Juma'a sai mun sauke Ƙur'ani, duk Asabar sai mun sauke Ƙur'ani. Kuma aljihunmu za mu sawo kuɗi mu sai alawa, lemo da sauransu mu bayar sadaka. Sannan aka zo aka ce za a yi hutu, sai mun duba littattafai masu kyau, masu tsada, masu zurfin karatu, mu tafi kasuwanni a siyo su. Malaman nan duk a ɗaɗɗaure nasu ne. Sannan a je a siyo bandir-bandir na yadiddika, a kuma siyo kaji, ƙwai, doya, a gyara, a yi abinci, a sai lemo, a tara malaman nan, a yi musu kyaututtuka. Sannan a ci wannan abincin, a ce su yi addu'a. Haka ake. Kaga lokacin da mu muka gama sakandare, abin sha'awa, lokacin abubuwan ƙasa ba su rikice ba. Ita kanta jami'ar an ba ta iko ba irin yanzu ba. In ka ba mutanen kirki iko, za su yi aikin da irin na yanzu na halin tsiya. An tattokare daga waje ƙasa, gwamnatocin sama duk sun saka karkiya. An saka wa'insu ƙa'idoji da za su hana mutane tafiya. Masu baiwa a rasa yadda za a baiwata su ta ɗaga. Amma mu a lokacin da babu wannan, a ajinmu kaɗai mutum bakwai suka shiga jami'a, ko result bai fito ba. Result bai fito, mu bakwai muka shiga jami'a aji ɗaya. Kuma ya fito mun ci, shikenan muka zarci. Amma yanzu duk abu ya lalace. Shi kansa za ka shiga makarantar, a joining instruction ɗinmu duk da aka ba mu, sai da aka yi mana jawabai cewa wannan makarantar da za ku shiga, duk sa'anninku da na gaba da ku da na ƙasa da ku suna da buƙatar gurin, amma ku Allah ya bawa. Wannan makarantar da kuɗin Najeriya aka gina ta, da kuɗin Najeriya aka ɗauko malamai, da shi ake biyan su. Saboda haka za ku ci gajiyar Najeriya. Don haka in kun yi karatu ku zo mutanen kirki, ku saka Najeriya da alherin da ta muku, ku saka 'yan Najeriya da alherin da suka muku. Da haka ake yi, abin da za a rubuta maka kenan. Amma yanzu an zo an baka joining instruction cike da barazana, an ce in kai kaza, otherwise ka rubuta kaza kaza, otherwise the consequence will be catastrophe. To ina zance? Ana ta maka barazana, ana ta zancen kai ba mutumin kirki ba ne, ana ta nuna maka mugun abu. Ba a yin wannan. Shi za gani nan ko yara nake bawa alawa, in yaro ya zo ce ai ka zo an baka, ce kan ƙara jona kakka yi. Yaro bai san ha'inci ba, ka dinga gaya masa. In zai dawo sau 10 ya karɓa ba shi, ka ƙyale shi, kakka ce masa da ha'inci za ka yi. Wannan kalma ba a buƙatar yaro ya ji ta. Sai a ba shi tarbiyyar da ba zai ha'inci ba, zai san ma ana ha'inci ba. To haka ake. Saboda haka tarbiyya za a komo irin wadda kamata, shine abin zai warware, kuma a dinga samun aikin da ake so a yi, kuma aikin ya albarka. Amma irin wannan yanayin da ake ciki, in ba gyara shi aka yi ba, ba daidai ake ciki ba. Allah taimake mu mu gyara. Eh, ba ma fatan Allah ya gyara mana, amma Allah taimake mu mu gyara. Eh, assalamu alaikum.